Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-sake domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Lafiya, ku ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Ina da labarin wani saurayi da ya taɓa ɗaukar budurwarsa ya kai ta restaurant, ta yin oda, ta dinga oda, ta dinga oda, shi kuma ba shi da kuɗi, da ƙarshe ya arta kare ya barta a wajen. To jama'a, ni ma fa ina cikin wannan halin, ga mata na sai ɗiban kaya suke.
Diya, gaskiya gurin nan yayi kyau sosai. Duk abin da muke nema mun samu, mata da abin da ba mu yi tsammani ba.
Eh gaskiya, gashi nan kuna ta ɗiban kaya.
Kuma gashi kaya ingantattu. Gaskiya my dear, mun ji daɗi da ka kawo mu nan.
Mun daga tuta, mu ne akan gaba. Mun yi gaba, mun yi nisa, mun je gaba. Duk wanda ya zo mu neman shi marhaba. Gara ɓasa ce, ku zo ku jarraba.
Abun mamaki, kayan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, SDK Textiles na da matuƙar sauƙi. Samu kayayyakin ado na zamani masu inganci da rahusa a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment Limited, SDK Textiles, leshi, takalma, jakunkuna, atamfofi, materials, kampala, shaddodi da duk wasu kayayyakin ado na mata. Muna nan a number 33 Unity Road, gidan TM Yola. Muna kuma online business.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Ina za ka je yaya? Ka tsaya mu yi magana don Allah yaya, kada ka sa komai ya je ya ƙara taɓarɓarewa.
Ka ƙyale ni kawai, baka san halin da nake ciki ba.
Na sani, likita ya faɗa min game da zubewar ciki. Kuma yaya, na san kana nan kana ta tunani akwai sa hannun wasu mutane game da zubewar cikin Bintu, kamar yadda ni ma nake zargi. Kuma baka da hujjar yin abin da kake so ka yi yanzu. Dole sai ka yi bincike kamar yadda addini ya koyar. Yaya, ka tsaya fa ka yi tunani saboda gudun da na sani.
Ba zargi nake ba. Tabbas akwai sa hannun Fa'iza akan zubewar wannan cikin.
Yaya kenan, yaya zato fa kake yi. Shi kuma fa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ni dai shawarar da nake so in baka yaya, ka tsaya ka yi bincike kan al'amarin nan. Saboda kar ka zo kana da na sani. Yawwa.
Jazuliya, aka yi ne?
Ranka ya daɗe, mun je gidansu ba ta nan. Amma ta sanar da 'yan gidansu cewa za ta yi tafiya zuwa Abuja, wani workshop da za su yi na kwana 2.
Ok, shikenan. Thank you. Duk inda ta shiga, na san ba za ta ɓuya ba.
Assalamu alaikum.
Hello, Sunke.
Allah ya taimake ka, Your Highness.
Ina buƙatar taimakonka da gaggawa, da kai da duk wani na kusa da kai.
Ranka ya daɗe, ka san ba abin da ba zan iya yi maka ba, inda har bai saba doka da shari'a ba.
Wata ce nake so a bankaɗo min ita duk inda ta shiga a duniya.
To shikenan, ranka ya daɗe.
Cikin Bintu ya zube. Garin yaya Mu'azzam?
To, mama, Dr. Haidar da ya ce wata likita ce da take kula da ita a can daɓe ta ba ta wasu ƙwayoyi kuma tana sane. Shi ne dalilin da ya sa cikin ya zube.
Wa ya saka ta?
To, wa ya sani sai Allah. Yanzu haka da yana can wai yana so zai je ya tuhumi Fa'iza, je inda suke.
Zai je wajen su ya musu me?
Zai je ya tuhumi Fa'iza mana wai akan zub da ciki.
Aikin banza. Yana da hujja ne? Ai ko da ita ta sa aka zubar da cikin nan, ni ta mun daidai. Sabida dalilin samun cikin ne ya sa mai martaba ya kwanta rashin lafiya. Mu'azzam, wai kai me yake damun ka? Na ga gabaki ɗaya kamar tausayin Bello kake ji.
Wallahi ban san dalilin da yasa nake tausaya masa ba. Ko dan saboda ɗan uwana ne tare muka taso.
Har ita Bintun ma watakila tausayinta kake ji ko?
Ba mama. Wallahi Bintu na tsane ta tsana ta har abada. Shi wannan ɗan uwana ne, shi yasa na fara shiga damuwa akan halin da yake ciki. Wallahi mama, na fara shiga damuwa akan halin da yake ciki. Saboda na ga kamar zubewar cikin nan ya ɗaga masa hankali gabaki ɗaya.
Mu'azzam.
Allah ya taimake ki.
Tashi ka fita ka bani guri. Ka tashi ka fita na ce maka.
Allah ya huci zuciyarki.
Baka yi laifi ba da kake tausayin ɗan uwanka. Ina ma a ce shi ma haka yake jin tausayinka. Amma Bintu, Allah ya tsine mata albarka.
Insha Allahu zuwa jibi za a nemo ta duk inda ta shiga. Kuma na ɗauki alkawari duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari sai na yi shari'a da shi, ko ma wane ne, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ni dai ranka ya daɗe, wallahi da ka rabu da su kawai ka bar su da Allah. Tun da dai na samu lafiya, ai komai zai wuce.
Bintu, na bar su? Ke yanzu har kina da bakin da zaki ce na bar maganan nan? Kar ki sake faɗin maganan nan, in dai ba so kike raina ya ɓaci ba.
Allah ya huci zuciyar Yarima. Ka yi haƙuri a yafe mu.
Gaskiya bai kamata a ƙyale su ba.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Allah ya wuce zuciyarka.
Sunki, ya aka yi?
Ranka ya daɗe, ai dawowa ta kenan daga garin Daɓe yanzu. Na je gidansu na fara bincike, kuma na karɓi duk wani lambar danginta na kusa da nesa. Insha Allahu daga gobe, duk inda wani gidan danginta yake a ƙasar nan, zan sa ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ya je gidan a fara dubawa. Wato abin da ke faruwa ranka ya daɗe shine a layinta baya tafiya. Kamar ta daina amfani da SIM ɗinta. Amma magana da nake da kai shine na riga na yi magana da duk ma'aikatan wani network da yake ƙasar nan da ake amfani da su. Na san insha Allahu a duk lokacin da ta tashi domin canja sabon layi, to za mu gane. Domin dole ta je ta amfani da NIN domin ta yi rijista, kaga dole za a gane ta. Insha Allahu yallaɓai soon za ta zo hannu. Ok yallaɓai, thank you very much. Sai Allah ya kai mu.
Alhamdulillah mun gwada jikin nasa da safen nan Kuma ga alamu yana samun sauƙi insha Allah. Da tsohon gwamna Sabiu Dawaki har ya yi hawan ambulance jet daga ƙasar Berlin, za su zo su ɗauki mai martaba za su kai shi zuwa wannan ƙasa. Kuma muna magana da likitocin can, already ma mun fara tura musu progress report. Insha Allah mai martaba zai samu sauƙi domin na ga ya fara samun nutsuwa.
Alhamdulillah. Ai dole ya samu natsuwa tunda abin da ya ja masa ciwo ya tafi. Fa'iza, tashi mu tafi.
Ban fahimci me take nufi ba.
Kar ka damu da wannan. Kai dai kawai ka yi gwajinka. Ka ji ko?
Amadan ta samu sauƙi ranka ya daɗe, kuma za ku iya tafiya da ita duk lokacin da kuke so. Likitan da ke kula da ita ya mun bayani duk abin da ake ciki. Sai dai da Allah a dinga kula da duk wani wanda zai zo ya kula da ita. Saboda familin ka babban family ne sa, kuna buƙatar kulawa ta musamman. Ita kuma wannan yarinya tuni mun tura wajen aikinta har mun yi report zuwa ministry. Za su ɗauki duk matakin da ya dace a kanta.
Ok, na gode.
Ba komai ranka da kai.
Barka.
Yau barka.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Mun yi magana da Zaliha ne, ta ce min tana nan. Kuma gashi na zo ina ta kiran wayarta, wayanta ya ƙi shiga. Shi yasa na aika aka yi sallama domin kar ku ga ta fito ko kuma kusan cewa ina neman ta.
Eh, lallai tana nan. Wataƙila ta kashe wayanta ne. To amma bari na shiga na duba na gani. Ba ni minti 2 kawai.
To na gode. Thank you very much.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice, duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne.
Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Yawwa. Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
Eh.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ce da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙaryar. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356.
Tara lambobin duk danginsu. Nan gaba kaɗan duk wanda aka haɗa baki da shi zai zo hannu.
Wato abin yana bani mamaki. Anya kuwa babu sa hannun su Fa'iza a cikin wani al'amarin?
Idan ma akwai, ba zai zama ita kaɗai ba. Dole akwai sa hannun wani ɗan cikin gida ko ɗan gari. Ka tambayi kanka mana Sammani, duk yanda aka yi sun santa ne ta dalilin wani ko wata. Ko ba haka ba ne, Baraya?
Eh, haka ne. To amma abin da yake bani mamaki kuma menene dai? Allah ya sauwaƙa. Abin ya yi muni da yawa.
Zan so na san su wane ne suka haɗa baki da su Zaliha a nan garin Daɓe, da wallahi tallahi sai mun ga ƙarshen su.
Ko dai ba mu kashe su ba, za su sha bulala.
Bulala? Sai ka ce ɓarayin biredi? Magana fa ake ta haɗa baki da a zubar da cikin Gimbiya.
Sai dai bulala ta kofi.
Ikon Allah. Subhanallah. Abu dai bai daɗi ba.
Takawa lafiya aminan juna, ga ɗan sarki ga ɗan gwamna, gwamna in future, gwamnan gobe. Eh, Allah kawo babban rabo. Eh, Mu'azzam, Allah kawo babban rabo.
An shirya tafiyan ne? Eh, an fito da shi yanzu. Akwai motar ambulance da za ta tafi da shi a ma already an shirya ta.
Okay, that's good. Ni kam Mu'azzam, akwai maganan da na ji dat yana yi da His Excellency da safen nan.
Wace magana kenan?
Tafi da.
Na'am, ranka ya daɗe.
Tun ban wuri ko?
An gama ma daki. Dole in ba ku waje ku yi sirrin ku, ga ɗan sarki ga ɗan gwamna. Aminan juna.
Ki kula da kanki. Idan kwana 2 za ki zo ki same mu a can Berlin ɗin. Amma please, ki cire duk wata damuwa da ke cikin ranki. Kin ji ko?
Ba damuwa Umma. Yanzu kam damuwa ai ta fara raguwa. Tunda na fara ɗaukan fansa.
Awo, baki ma gama ba kenan.
Ai a cikin kaso 100 na abin da Bintu ta min, har yanzu ban rama kaso 10 daga ciki ba.
Amma dai ki sa kula. Ko a bayana, in akwai duk wani abin da kika yi niyan yi, ki dinga kira na a waya saboda mun shawara.
Insha Allah.
Ya batun koma gidan Bello?
Ina nan akan bakana har sai ya rabu da Bintu.
Alamu dai ya nuna cewa kun rabu da shi kenan har abada. Musamman ma idan magana ta taso aka gane cewa kina da sa hannu a zubewan cikin matarsa. Kin ga ba batun koma gidansa kenan. Wani sabon faɗa ne zai sake tashi.
Ina nan ina jiran ko ta kwana. Ni dai hankalina ya kwanta tun da cikin ya zube.
Wato Mu'azzam, ba komai na ji suna tattaunawa a kai ba, illa in dai har mai martaba ya bar gari yanzu, His Excellency zai yi ƙoƙarin kiran kingmakers a zo a zauna a naɗa ka a matsayin sarki na riƙon ƙwarya.
Yarima? Ai Yusuf, ba a taɓa haka a fadar Musa ba.
To yanzu za a fara. Domin babu kwana-kwana, duk abin da ya faru kai ne dai akan karagan mulki a matsayin sarki mai jiran gado, sannan duk abubuwan da zai faru kuma kai ne dai zaka zama magajin sarki in Allah ya yarda.
Excellency, ni fa da ka gani ban taɓa ganin kaina a matsayin yarima mai jiran gado ba. Kullum yaya Firis nake kallo.
Ah, to kai Allah Ubangiji ya zaɓa, kuma kai Allah ya rubuta za ka yi. Duk yanda muke son wani ya yi, idan Allah bai bashi ikon zai yi ba, ba zai yi ba. Sai wanda Allah ya so, kuma sai wanda Allah ya zaɓa, sai wanda Allah ya ga dama. Shi yake ba da mulki a wanda ya so, a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Ka fahimta ko? To wannan shine abin da na ji suna tattaunawa da dad ɗina da safen nan kafin na zo nan.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma'abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hoto na nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nuru Laƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Laƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken ƙanƙara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nuru Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Fodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Zaliha, zan so karki wahalar da kanki kuma karki wahalar da mu. Ki buɗe baki ki gaya mana wa ya sa kika zubar da cikin nan.
Ni fa wallahi kuskure aka samu, amma ba da niyya na yi ba.
Kuskure aka samu ba da niyya kika yi ba.
I thought tambayan baki kawai za ta yi amfani, amma sai na ga ba su da amfani a gurinki. Amma ina mai miki albashir, muna da nau'o'in horo daban-daban da muke amfani da su wajen tambayar mutumin da ya mana gardama. Wannan horon da muke, idan har mun fara horar da mutum kuma muna tambayarsa, dolensa yakan buɗe baki ya gaya mana gaskiyar abin da muke so mu sani. Zan baki dama ta ƙarshe, zan tambaye ki a ƙarshe, ki buɗe baki ki gaya min gaskiya. Idan kuma kin ƙi, shikenan. Dama ma'aikata suna can suna shirin ko ta kwana. Jira suke mu aika wanda muke so a yi masa ladabi ko a ladabtar da mutum ko a horar da shi. To wataƙila sai kin ziyarce su. Zaliha.
A'a.
Waye ya saka ki kika zubar da cikin nan? Boys, where are you?
Dakata da Allah, please, zan faɗa maka. Zan baka nambar matan nan da ta sa nan aikata wannan aikin. Amma wallahi ban san inda za a same ta ba. Shine gaskiyar magana.
Rubuta mana.
Nambar yana wayata.
Officer. Yes, sir. Talab a kamun lama wayarta. Wannan ce wayar taki?
Eh, ita ce. Ga ta nan.
Rubuta da hannunki.
Gashi.
Your Highness, za a tafi da kai airport yanzu don wucewa Berlin da kai saboda duba lafiyar ƙasa.
Wai me yake cewa ne, doctor?
Your Excellency, kamar fa baya son tafiya nan ne.
A yallaɓai, ka yi haƙuri ka daure, domin a halin da ake ciki yanzu haka ambulance jet na FBB Hospital suna nan a airport. Kuma magana ta biyu shine mai girma gwamna mun yi da shi zai taso daga London zai zo nan birnin Berlin don ya tare ka kuma ya duba jikinka. Please, ka daure a yi wannan tafiyar don Allah.
Kai fa yake kira. Ka sa kunnenka a bakinsa saboda ka ji me yake faɗa.
Na tabbata duk abin da yake tunani zai gaya masa ba mai daɗi ba ne, saboda har yanzu yana jin haushinsa.
Duka wannan abun fa abu ɗaya ne. Duk inda za a ɗauki mai martaba a tafi da shi domin ya samu lafiya. Muddin Bello bai saki Bintu ba, ba zai taɓa samun nutsuwa cikin zuciyar shi ba.
Ha! Wai har yanzu? Bello, har yanzu kana dakon wannan soyayyar yarinyar a cikin ƙirjinka? Ya za ka fifita soyayyar mace akan soyayyar iyayenka? Wace ce ita? Ina roƙonka, ka cire soyayyar wannan yarinyar, ka sake ta ko don mahaifinka ya samu ya warke. Ha?
Please, I'm so sorry, Your Excellency. Dan yi haƙuri mu je daga waje. Saboda in aka ci gaba da wayannan maganganu za su sake hargitsa jikin da muka yi duba da yanayin halin da ke ciki. I'm sorry, sir.
Saboda Allah, lafiyayyen mutum irin wannan, tsayayyen namiji, amma a dalilin bacin ran 'ya'ya ya zo ya kwanta ya shiga cikin damuwar koma.
Sorry, Your Excellency.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Kaga wacce ta ba da kwangilar aikin zubar da cikin ko? Ka gani ko?
Safiya?
Safiya ko Fa'iza? Akwai abin da Safiya take ne wanda ba Fa'iza ce take sata ba?
Yaya?
Wai me yake faruwa ne?
Leave me alone.
Mama, ki dakatar da shi saboda da akwai matsala abin da yake so zai aiwatar.
Kai Bello, dakata.
Mahaukaciya, muguwa, azzaluma. Wallahi burinki ba zai taɓa cika ba. Ko kina so ko ba kya so, Binti sai ta haifa min ɗa.
Wai lafiyanka kuwa, Bello? Anya? Lafiyanka kuwa?
Ga ta nan mahaukaciya, wacce bata san darajar ɗan adam ba, wacce take ganin za ta iya hana Allah halittarsa.
Kai, wai akan da kuke wannan magana ne, me yake faruwa?
Oho, ni ma ban san me ke damunsa ba. Lafiya kuwa? Bello, ni kamara? Saboda waccan tsinanniyar matalauciya? Wallahi ka jawo mata. A kan ta zan rama saboda na san sai abin ya fi maka ciwo da raɗaɗi a cikin zuciyarka. Mu zuba.
Ƙarya kake yi, baka isa ka mara min iya ba akan wancan kucakar ba. Da kai da Bintu duk sai Allah ya tsine muku.
Au, ashe kin san komai ma kenan. Da bakinki aka zubar da cikin. Ke ce kike ziga ta?
An ziga ta, idan ka ga dama ka kai ƙara har kotun koli.
Wai na ce duk wannan hayaniyar da take faruwa akan wani zubar da ciki, ni na ɗauka wannan hayaniyar fa akan rashin lafiya mai martaba ne.
Rashin lafiya mai martaba ya dame shi ne? Duk wannan rawan jikin da yake yi saboda wannan matar tasa da ta yi barin ciki.
Bello, what's wrong with you? Eh, Bello!
Alhaji Sabiu, ba ruwanka, baka san komai a cikin wannan maganar ba.
Sha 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 mara hankali. Abokin mahaifin naka kake kiran shi da sunan shi gatse gatse, baka da kunya? Wai Bello, me yake yawo a kwakwalwanka ne? Wani irin dattin ƙwaƙwalwa ne ya riske ka? Ko dai waccan 'yar matsiyatan jikan talakawa a kanta take nema ta susuta min kai. Sha sha sha.
Bello, ai duk mutumin da yake jin maganar iyayensa akan mace, to har abada kwakwalwarsa ita ce ba ta da lafiya, ba kuma zai samu saukin ta ba.
Oh my God, Daddy, kar ka sake tanka masa, domin na gani ma so yake tunzura ni.
Baka san komai a cikin wannan al'amarin ba. Baka san yadda ya faru ba. Baka san yadda yake ciki ba. Tun ɗazu na ga kana ta wani hararata.
Bello, na fahimci baka san da wa kake magana ba. Da tsohon gwamnan wannan jiha kake magana wanda ya naɗa mahaifinka a matsayin sarki har ya bar duniya. Ka kula da harshenka. Yusuf, zo mu bar nan. Tunda na ga zuciyarsa a tunzure take, yana nema ya hallaka mai martaba tun lokacinsa bai yi ba.
Niyyarsa kenan, amma wallahi sai ka riga shi mutuwa.
Sorry, Your Excellency, da Allah kai haƙuri. Za mu yi wa tufkar hanci.
Fulani, ni zan tafi. Idan ya amince, ina son ku ɗibi passport ɗinku ku same ni a airport. Let's go.
Prince, za mu yi waya.
Ke kuma ki saurari amsa kiran kotu.
Faiza, ki zo, mai martaba yana son ganin ki. Ƙwarai kuwa.
Mu je tare. Alhamdulillah, tunda mai martaba har ya fara magana.
Ya mun sa'a yanzu ya fara magana, amma kaɗan kaɗan.
Na tsorata da abin da na gani, Bintu. Komai fa yarin caɓe, kuma duka a kanki. Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bintu, tashi mu koma daɓe. Na gaji da wannan garin. Ina ganin kawai ma ƙasar za mu bari gaba ɗaya.
Au, wato ƙasar ma za ku bari. Saboda kai da matarka, saboda kar a takura maku ko? Ka bani mamaki, Bello. Ashe yanzu har za ka iya tsallake ƙafarka ka bar garin nan, ka bar mai martaba a halin da yake ciki? Wallahi ka bani mamaki, Bello.
Haba mama, yanzu amin adalci? Jini na fa, jini na. Ai idan ma ba a san Bintu, ya kamata a nuna damuwa akan abin da Fa'iza ta yi. Amma kuma kowa yana nuna kamar abin da ta yi ta yi daidai, har da ku?
Au, ko ni ma marin nawa za ka yi, yanda ka sharara wa Fa'iza mari, ko ni ma za ka mare ni ne?
Kai Bello, ka fa iya bakinka ba. Kar so ya saka kawo faci.
Mu'azzam, kada kai tunanin cewa mukamin da aka baka zai canza maka matsayi a gona. Har yanzu a ƙani nake kallon ka, ni wanka ne, a gaba da kai nake har a gaban Allah. Saboda haka ka bi a hankali.
Allah sarki, yanzu ashe ko kunyar idonsa ma ka daina ji.
Duk abin da ya faru, ya riga ya faru. Na karɓi dukkan hukuncin da aka yi min. Bintu matata ce. Kun ƙi ku karɓi hakan. Kowa ya ƙi yafe min. Na koma gefe na keɓe, ina addu'ar Allah ya sa ku fahimce ni. Sannan mu yafi juna, mu dawo kamar da, amma kun kasa. Duk saboda na auri Bintu. Mama, Bintu mutum ce, musulma, wacce ta tashi cikin tarbiyya, ba ta da wata mummunar ɗabi'a. Idan ma laifi ne, ni na aikata ba ita ba.
Assalamu alaikum. Afuwan ranka ya daɗe. Mai martaba ya ce yana son ganin ka.
Mai martaban ya fara magana ne?
Yes, partially. Ka hanzarta ranka ya daɗe.
Mama, ina yini? Rufe min baki. Kada ki sake ki ce za ki buɗe baki ki gaishe ni, sai in sa a tattaka ki a gurin nan. Sha sha sha.
Inna lillahi wa inna Bintu, anya ba guduwa za mu yi ba. Mu gudu mu tafi can daɓe.
Halima, babu inda zan je. Yarima mijina ne, in har ba shi ya bani umarnin in tafi ba, wallahi babu inda zan je, Halima.
Mun shiga uku. Shikenan.
To wai menene yake faruwa ne?
Ko ma wace ce, ai ba kanwar uwa ta bace ko kanwar uwarka.
Bari in gaya maka, yana ta zama mata da jini, ita ma yana zama mata da jini. Za ta ji daga ɗaya.
Ya kake, ka fi kowa sani. You are telling a lie. What? What? Do you know the gravity of the offense of you do?
Oh my God.
Ƙariyarka. What? Na ce ƙariyarka. Ni kake zagi? Ka san waye ni?
An zage ka, waye kai? Idan dan abun duniya ne, ka isa ka zo inda nake? In dan neman wani connection ne da alaka da waɗansu mutane, ka isa ka kamo ni?
Yau, shut up. Wallahi baka da wannan mutunci. Ka manta ni professor ne?
Are you out of your mind?
Ka manta zurfin karatun da na yi ƙasashen da na je a duniyar nan, mukamin da na riƙe, sannan kuma matakin karatu na ƙarshe na kai a boko? Ka manta?
Umma, me laifina? Auren Nasir da na yi ko kuma musuluncin da na ansa?
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Ƙarya kike ki haɗa ɗan da aka haifa a cikin musulunci da kuma sabon tuba.
Nasir, dan Allah ka sake
Maganar da yake faɗa ba aya kike jawa ko hadisi.
Allah ya
Fatima, ba za mu rabu. Babu wanda ya isa ya raba da ke duk duniyar nan.
Ni da kai za a bambance waye uwar waye ɗan.
Kashe. Tunda ta ki Ubangiji ta ki Yesu.
Ba gwanda mutuwanta da wannan rayuwar ba?
Ni ango ne mijin Jiddana. Ina jinki har cikin raina Jidda.
Ni ma kan nake ji Jamiluna.
Jiddana. Jiddana.
Jamiluna.
Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke bauta kuma gare ka kaɗai muke neman taimako.
Kin sha giya ko?
A'a, ban taɓa shan giya ba. Kamar yadda musulmi na gari baya shan giya, mu haka Krista na kirki ba ta shan giya.
Fatima, san ki nake.
Na saci kai uba ne a gurina.
Pasto, ka ba mu dama mu je mu ɗebo makamai mu yaƙi wayannan mutane saboda sun lalata rayuwar Ruth.
Ki ga ba ki tona mu asiri.
Asali ba mu muka ce ta shiga musulunci ba, ita ta kawo kanta da kanta.
Nakan ji ana cewa matan musulmi 'yan gata ne.
Akwai hakan a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Muna roƙo ka ceto ta daga ɓata, ka kawo ta cikin mulkin ka. Mu yi wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kiristi mai cetonmu.
Mai kika gani?
Kawai gani ina ne ina sallah.
Sai na zo har garin da kike na ci ubanki. Ke ma ubanki.
In har aka haifi wannan ɗan zai zama abun gori ga Fatima.
Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza.
Wallahi ba dan ba taɓa ɗaga hannuna na ɗora shi a fuskar ki ba.
Biyar zai yo.
Wallahi yau da na mare ki. Kace ba musulunci dan Allah.
Kar ka sake ka faɗa min abin da zai.
Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircinki. Wallahi idan ka auri wannan kafirar sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Sugar.
Spice by Mina, ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare.
Lallai Spice by Mina.
Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki ga abincin iyali.
Ƙamshi mai daɗi. Spice by Mina.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe ma adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Ranka ya daɗe.
Bello,
Allah ya ƙara maka lafiya.
zo ka zauna kusa da ni. Bello, Faiza ba ta kyauta ba. Faiza ba ta kyauta maka ba. Abinda Faiza ta aikata, na roƙi Allah cikin zuci da baki da ya bani ikon buɗe bakina.
Jikin nashi.
Abinda Faiza ta aikata, na roƙi Allah a zuci da baki da ya buɗe min bakina domin na nuna mata ɓacin raina akan wannan mummuna aika-aika da ta yi. Da kanta ta zo, da kanta Faiza ta zo, take faɗa min cewa ta bi ta wata hanya, ta bi ta wata hanya ta zubar wa matarka da ciki. A zatanta wannan shi ne zai kawo min sauƙi ko kuma ya rage min raɗaɗin ciwon da nake fama da shi. Wanda ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Na tuba ranka ya daɗe. Na tuba ranka ya daɗe, wallahi ban san ranka zai ɓaci ba.
Faiza, ni ba azzalumi ba ne, kuma ko ina zalunci ba zan yi wace. Faiza, jini na kika zubar, jikana ne, saboda inda a ce cikin nan yana nan, ɗan da za ta haifa ɗa ne ga Muhammadu Bello, jikan marigayi Sarki Idrisu da Sulaiman.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Na tuba ba zan sake ba. Dan Allah ka yafe ni, ba zan ƙara ba.
Ka daina kuka ranka ya daɗe. Don Allah ka daina zubar da hawaye.
Duk inda nake wa Bintu da ɓacin ran da na shiga da baƙin cikin da na same ni lokacin da aka ce tana da juna biyu. Faiza, wannan zubar da ciki da kika yi, zafin da na ji ya fi wanda na ji a baya dalilin waɗannan dalilai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Faiza,
Zan kai haƙuri ranka ya
a yanzu babu wanda yake da wani laifi da ya fi ki, yanzu ke ce mai laifi a wajena. Kin fi kowa laifi a wajena, Faiza. Bello, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Tabbas Faiza ta cuce ka, ta cuce mu. Jininka jininmu ne, ko da ba da aure aka haife shi ba. Ballantana ɗan da ya kasance na sunna ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe. Kai kaɗai ka fahimce ni. Kai kaɗai ka yarda cewa ɓarna aka yi. Kai kaɗai ne ka yarda cewa ba Bintu kaɗai aka yi wa asara ba. Har da ni da kowa a danginmu. Ranka ya daɗe. Kai kaɗai ne. Wallahi na yarda ka fi kowa sona a duniya. Wallahi na yarda ka damu da ni. Kuma saboda son da kake min ne ka shiga wannan halin. Ranka ya daɗe. Ka yafe min. Tabbas na nuna son kaina akan son iyayena. Na biye wa muradin zuciyata. Na mance da irin so da ƙauna da kuma kulawa da ka nuna min. Ya kamata a ce ko wuta ka ce na faɗa, bai kamata na yi maka musu ba.
Bello, ina son ka. Wallahi Faiza ita na haifa, amma na fi ji da kai a kanta. Na faɗa a baya kuma zan sake maimaitawa. Duk abubuwan da nake yi, ina yi ne saboda in ga rayuwarka ta inganta, ta yi kyau. Abin da ya faru a baya na yafe maka. Ina roƙonka alfarma. Bello, ka yafe wa Faiza. Ka yafe wa Faiza. Saboda ba na so ranar gobe kiyama ku tashi da wannan babban alhaki a wuyanta. Don Allah ka yafe mata. Don Allah ka yafe wa ‘yata. Ka yafe wa Faiza don Allah.
Ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri.
Bello, ka share hawayenka, ka yi shiru haka.
Ranka ya daɗe. Da gaske ne saboda ƙin bin umarninka da na yi ya jefa ka cikin wannan hali?
Ka iya Bello. Abin da ya faru ne zuciyata ta kasa jurewa. Amma yanzu ina samun sauƙi. Babu abin da zai faru, ku kwantar da hankalinku. Babu abin da zai faru insha Allah. Zan yi iyakacin ƙoƙarina in ɗinke duk wata ɓaraka da ta faru. Kuma insha Allahu ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Ranka ya daɗe. Yanzu idan na saki Bintu, za ka ji daɗi a ranka?
Bello, ba na so ka cutu. Ba na so ka cutu. Idan har sakin Bintu zai kawo rashin jin daɗi da tauye wa rayuwarka daɗin zama, Bello, na yarda ka rayu ni in mutu. Wallahi na yarda.
Duk ba za mu mutu ba ranka ya daɗe.
Ina so ka shaida na saki Bintu. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka. Zan iya rabuwa da kowa da komai don ka samu lafiya.
Allah sarki Bello. Allah sarki Bello. Allah sarki Bello.
Bintu.
Na. Na gode ranka ya daɗe. Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya.
Ina so ki sani.
Dakata. Na riga na san komai. Duk abin da zai sa ka sake ni, to na tabbata ba ƙaramin abu ba ne. Saki! Na yadda kana so na. Kuma na yadda kana son rayuwa da ni. Amma na san akwai babban dalilin da ya sa kai sakin nan. Kuma na karɓa hannu bibbiyu. Wallahi ba kai laifin komai ba. Wallahi wallahi ba za ka taɓa laifi a wurina ba. Kuma ina roƙonka da ka nema min gafara a gurin ƴan uwanka da su yafe min. Halima, ki haɗa mana kayan mu mu tafi.
Halima, ba mu minti 2.
Na gode Yarima. Na gode da irin son da ka nuna min. Na gode da irin jajircewa da kai a kaina, da irin sadaukarwar da kai a kaina, da irin daraja da ɗaukaka da ka bani a lokacin da kowa yake kallo na ba komai ba. Na gode da yadda ka mutunta iyayena, ka ɗaukaka iyayena a idon duniya da kowa. Ina mai yi maka addu'a. Allah ya maka zaɓin abin da ya fi alkhairi.
Bintu, ina so mu yi wani alkawari da ke.
To ina jin ka.
Ni da ke ba wanda zai yi aure har zuwa wani lokaci.
Ko baka nemi hakan ba, ni babu wanda zan taɓa aura.
Zan sa Abdul ya zo ya mai da ku can Alƙaleri.
Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna
Yan fashi. Yan fashi.
Ilaihi raji'un.
Yan fashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yan fashi.
Ilaihi raji'un.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ilaihi raji'un. Mun shiga.
Su waye wa'annan ne?
Wayo.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko ma wace ce, ai ba kanwar uwa ta bace ko kanwar uwar ka.
Bari in ga maka, yana ta zama mata da jini, ita ma yana zama mata da jini. Za ta je da
Ya kake ka fi kowa sani. You are telling a lie. What? Not Do you know the gravity of the offense you you did? Oh my God. Ƙaryarka. What? Na ce ƙaryarka. Ni kake zagi? Ka san waye ni? An zage ka, waye kai? Idan dan abun duniya ne, ka isa ka zo inda nake? In dan neman wani connection ne da alaka da waɗansu mutane, ka isa ka kamo ni? Yau, shut up. Wallahi baka da wannan mutuncin. Ka manta ni professor ne?
Are you out of your mind?
Ka manta zurfin karatun da na yi, ƙasashen da na je a duniyar nan, mukamin da na riƙe, sannan kuma matakin karatu na ƙarshe na kai a boko? Ka manta?
Umma, me laifina? Auren Nasir da na yi ko kuma musuluncin da na ansa?
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Ƙarya kike ki haɗa ɗan da aka haifa a cikin musulunci da kuma sabon tuba.
Nasir, dan Allah ka sake
Maganar da yake faɗa ba aya kike jawa ko hadisi.
Allah ya
Fatima, ba za mu rabu. Babu wanda ya isa ya raba da ke duk duniyar nan.
Ni da kai za a bambance waye uwar waye ɗan.
A bar min ita kashe. Tun da ta ki Ubangiji ta kiye
Ba gwanda mutuwanta da wannan rayuwan ba?
Ni ango ne mijin Jiddana. Ina jinki har cikin raina Jidda.
Ni ma kan nake ji.
Jiddana.
Jamiluna.
Jiddana.
Jamiluna.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke bauta, kuma gare ka kaɗai muke neman taimako.
Kin sha giya ko?
A'a, ban taɓa shan giya ba. Kamar yadda musulmi na gari baya shan giya, mu ma haka Krista na kirki ba ta shan giya.
Fatima, san ki nake.
Na saci kai uba ne a gurina.
Pasto, ka ba mu dama mu je mu ɗebo makamai mu yaƙi wayannan mutane saboda sun lalata rayuwar Ruth.
Ki da ba ki tona mun asiri.
Asali ba mu muka ce ta shiga musulunci ba, ita ta kawo kanta da kanta.
Nakan ji ana cewa matan musulmi 'yan gata ne.
Akwai hakan a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Muna roƙo ka ceto ta daga ɓata, ka kawo ta cikin mulkin ka. Mu yi wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kiristi mai cetonmu.
Me kika gani?
Kawai gani ina ne ina sallah.
Sai na zo har garin da kike na ci ubanki. Ke ma ubanki. In har aka haifi wannan ɗan zai zama abun gori ga Fatima.
Come on, ki sha ki zubar da ɗan banza.
Wallahi ba dan ba taɓa ɗaga hannuna na ɗora shi a fuskar ki ba.
Biyar zai yi.
Wallahi yau da na mare ki. Kake ba musulunci dan Allah.
Kar ka sake ka faɗa min abin da zai.
Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircinki. Wallahi idan ka auri wannan kafirar sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, Tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.